ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 7 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 11, shekara ta 2019 a miladiya. Muna darasi na biyar a cikin tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya'i, wanda yau da taimakon Allah za mu tashi akan aya ta 34 daidai a cikin sura ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
A cikin wannan ayoyi da za mu karanta yau, Allah madaukakin sarki yana bayani ne akan cewa makomar ɗan adam shine ƙarewa. Duk inda mutum ya kai da lafiya ko ƙarfin mulki ko sarauta ko isa ko wadata ko kaza ko kaza, masiruhu ilal fana'i ne. Kuma babu wata rai da take numfashi a bayan ƙasa face sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kuma ɗabi'ar ɗan adam ne yana da gaggawa a cikin sha'aninsa, ya nemi gaggauto da abu qabla awanihi, kafin lokacinsa. Mushrikai, kafirai, munafukai da sun san haƙiƙanin mutuwa da abin da ke biyo bayan mutuwa, labarin tashin alkiyama da aikin da za a yi a kiyama, to da ba su fada cikin shirkan nan da kafircin nan da gangan ba, kuma da ba su faɗi abin da suka faɗa ba na cin mutunci, da ba su tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da suka yi mai na tozartawa ba. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya wani mutum kafin kai, ba mu sanya masa dawwama da tabbata a bayan ƙasa ba, ai dawamul baqa'i fi dunya. Rarrashin annabi ake sallallahu alaihi wasallam, duk kowa sai ya mutu, kullu nafsin da'iqatul maut. Ba wani wanda muka sa zai dawwama a bayan ƙasa, babu shi. Wannan aya ta sauka ne lokacin da mushrikai suka haɗa baki suke ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa na tarabbasu bihi raibal manun, suna neman Allah ya kashe shi, suna neman Allah ya hallaka annabi a daina jin duriyarsa. Suna kore annabtar da Allah ya bashi, suka ce sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun. Suka ce mutuwa zai yi kamar yadda mawaƙi wane ya mutu. Wani annabi mawaƙi ne kuma shi ma a sa ido kwanan nan zai mutu kamar yadda wani babban mawaƙi wane ya mutu. To shine Allah ke ce da shi, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yi wasu annabawa da suka zo kafin kai sun mutu, ba kai kaɗai ba ne, dan sun ce za ka mutu, za ka mutu. Daman ba wani wanda aka ce zai dawwama a bayan duniya.
Kuma Allah zai yi tawallin addininsa, Allah zai ɗauki nauyin gudanar da addininsa bin nasri wal wato hiyata. Allah zai taimaki addininsa, kuma Allah shi zai kewaye sama da ƙasa, kudu da arewa, hagu da dama. Zai tsare addininsa, zai tsare shari'arsa. Afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu idan kai ka mutu, su za su dawwama ne? Su da suke cewa za a mutu, za ka mutu, za ka mutu, to kaddara kai ka mutu, su za su dawwama ne? Wa ma ja'alna ayyuhar rasulul karim li basharin min qablika, ba mu taɓa sanya wani mutum kafin kai ba, ya kai wannan manzo, kowaye shi, al-khulud fi hadhihi dunya, wai ya dawwama a wannan duniya. Wa anta in mitta, idan har kai ka mutu, to su ma za su mutu. Ba wani wanda zai dawwama, kowa sai ya mutu. Lalle lokacin ka zai zo, lalle akwai wani ajali da Allah ya ajiye maka. To tunda haka suke suna ta maka burin mutuwa, ka ci gaba da aikinka, ka jira abin da zai same su. La taltafit ila shamatatihim fi dhalika, kar ka waiwaya dangane da dariya da baƙaƙen maganganu da suke gaya maka. In ma ka mutu, su ma fa innahum mayyitun. Wa kullu shay'in halikun illa wajha. Komai mai halaka ne, komai mai mutuwa ne, sai Allah. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Allah ji kan Imamu Shafi'i. Wata ran yake cewa: tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi awhadi. Wa qul lil ladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya li ukhra mithlaha wa ka'anqadi. Wasu mutane wai sun yi ta burin in mutu, in mutu, Imam Shafi'i, saboda ba a son da'awa, ba a son iliminsa, ba a son kiransa da yake zuwa ga Allah. Sun yi burin na mutu. Tamanna unasun an amuta wa in amut. Idan har na mutu din, to ai wannan wata hanya ne, ba ni kaɗai zan bi wannan hanyar ba. Wa tilka sabili lastu fiha bi awhadi, wa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi. Ga yawa wanda ya shirya ko yake son saɓanin abin da ya gabata, baya so mutuwa, baya son ta, to ya shirya. In wani ya mutu, shi bai mutu ba, to ya shirya shi tasa mutuwar tana zuwa, kamar ma ta kasance ne. إذا ما الدهر جر على أناس كلاكله أناخ بآخرين، فقل للشامتين بنا أفيقوا، سيلقى الشامتون كما لقينا. Zamani ba wanda ya bari, ba wanda ya bari. Idan ya ba wasu dama, to zai danna wasu kuma. In ya danna wasu kuma, zai ba wasu dama. Haka al'amari yake. Ina masu mana dariya saboda mun mutu ko namu ya mutu? To ku shirya kuma dariyar da kuke, wallahi sai mutuwar nan ta riske ku. Shi yasa Allah ya akkada zance, ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ai kullu nafsin awjadaha Allah ta'ala fi hadhihi al-haya satadhuqu mararata nuzulil maut biha. Kowace rai da Allah ya samar da ita a nan bayan duniya, wallahi sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa, kuma sai ta ɗanɗani raɗaɗin rabuwar rai da gangan jiki. Matuƙar rai zai bar gangan jiki, sai an sha wahala.
Rai baya rabuwa da gangan jikin mutum a haka. Kuma in an mutu, lalle mutuwa tana da ɗaci. Annabi ya ce inna lil mauti sakarat. Menene al-maut? Kaifiyatu wujudiyya ne tudaddul haya, kamar yadda Imam al-Ash'ari ya ce wani abu ne da yake kishiyantar rayuwa. In ba ka raye to ka mutu. Wasu suka ce al-mautu adamul hayati, amma man sha'anuhu al-hayatu bil fi'li kenan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wace rai? Suka ce an-nafsul insaniyya, ana nufin ran dan adam, saboda Allah bai kaddara wa dan adam dawama ba a bayan duniya. Wasu suka ce duk rayuka gaba ɗaya, litashmala nufusul bashari wal jinni wa sa'ir nufusul hayawan, duk wani rai da ka sani a bayan ƙasa wallahi sai ya dandana mutuwa. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku ya ku bayi da sharri, muna jarraba ku da alheri. Al-ibtila'u fitna, shine dai jarraba ne, fitina. Wa ilaina turja'una, kuma gare mu za ku koma. Wannan bayani ne na sunnar Allah da ya kaddara za ta faru a wajen mu'amalarsa da bayansa. Za mu iya jarraban ku da alheri, za mu iya jarraban ku da sharri. Za a iya baka alheri, ashe jarraba ka ake yi, fitina ce. A baka dukiya kana ganin alheri, ashe fitina ce. A baka 'ya'ya kana ganin alheri, ashe fitina ce. A baka mulki kana ganin alheri, ashe fitina ce. A ɗora maka sharri a zahiri ciwo ne, kana ganin ka shiga cikin sharri, ashe jarraba ce. Talauci, ashe jarraba ne. Rayuwa cikin yaƙi jarraba ce. Yunwa jarraba ne. Faɗa jarraba ne. Duk abin da zai same ka, ko mai daɗi ko mara daɗi, wa ilaina turja'un, gare mu za ku koma. Nablukum daga balwa ne. Albalwa ana nufin a larabci al-ikhtibaru wal imtihan, jarraba. Ana cewa fulanun bala, wato balahu Allahu bi khair. Laraba suka ce fulanun balahu Allahu bi khair ko kuma balahu Allahu bi shar, yabluhu balwan ko ablahu ko wabtalahu ibtila'an. Abinda ake nufi imtahanahu imtihanan. Allah yakan jarraba mutum da sharri ko da alheri. Wannan fitina din masdar ne mu'akkad na nablukum min ghairi lafzihi. Masdar mu'akkad min ghairi lafzi. Da fitina da bala'un din duk abu ɗaya ne. An ƙarfafi wannan nablukum din ne, ana nufin da ya jarraba wacce dai, amma mai kwan a ce nablukum bisharri wal khairi ibtila'an, kaga wannan masdarun mu'akkadun bi nafsi lafzi kenan. Sai aka ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan, sai zama masdar mu'akkad amma min ghairi lafzi. Wannan fitina din tana karfafan wannan jarrabawa din ne. Ana nufin dai za mu jarrabe ku da sharri ko da alkhairi, jarrabawa. Ashe da jarrabar al'ibtila'u da fitina duk abu guda ɗaya ne. Abin da ake nufi, kowace rai ta ji ta sani cewa wallahi sai ta ɗanɗana mutuwa. Kuma za mu jarrabe ku fi hadhihi dunya bi alwanin minan ni'ami wa bi alwanin minan mihani. Za mu jarrabe ku da nau'i nau'i na ni'imomi, nau'i nau'i na jarrabawa, dan mu gani a tashkuruna inda ni'ima, za ku yi wa Allah godiya, wa tasbiruna inda mihna, za ku yi haƙuri a lokacin da kuka shiga jarrabawa. Idan Allah ya ba ku ni'ima za ku gode masa, idan ya ɗora muku jarrabawa za ku yi haƙuri. Am yakunu haluhum laysa kadhalik, ko rayuwarku za ta zamanto ko halinku kamar sabanin haka ne. Dukkan halin guda biyu, Da halin ni'ima da halin nikima, da halin ni'ima da halin mihna, wallahi duka ga Allah za ku koma, la mahala, ba makawa. Allah ya ce kuma zai muku sakayya da abin da kuka cancanta, min sawabin ala shukrikum, zai ba ku lada in kun yi wa Allah godiya, ala shukrikum wa sabrikum, a bisa haƙurinku da godiyarku. Kuma Allah zai yi sakayya ala ghairi shakirina wa ghairi sabirina bima yastahiquna min iqab. Marasa haƙuri, marasa yi wa Allah godiya, Allah zai musu hukunci da abin da suka cancanta na uquba. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba ya zalunta kowa. Malamai suka ce jarrabawa da sharri al'amarinsa sananne ne, ana yin wannan dan mutum a ga yaya zai iya ɗaukan wannan jarrabawa, kuma yaya haƙurinsa, yaya yaddarsa da Allah, yaya dogaransa da Ubangiji. Allah zai iya jarrabanka da talauci, sai a zo kuma a nuna maka wata hanyar samu ta haram, sai a ga shin za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba, ko za ka kauce. Allah ya jarrabe ka da ka samu, yanzu ka dawo abin da ka fi ƙarfinsa ya fi ƙarfinka. Za ka ridda ne ko za ka ƙara haƙuri ka ci gaba da zuwa sallah masallaci da karatun Ƙur'ani, ko za ka ce Allah bai maka daidai ba? Ya Allah, idan kai mana jarraba ka samu cinye ta. To amma malamai suke cewa kun ga jarrabawa da alheri wallahi shi ya fi wahala. A iya jarraba mutum da sharri ya sha ya tsallake, amma al-ibtila'u bil khairi ashaddu wata'a, ya fi tsanani. Da yawa suna iya jurewa su haɗiye jarrabawa da Allah zai yi musu, su jure su haɗiye abinda Allah zai jarrabe su na sharri da fitina. Amma wallahi kaɗan ne, aƙallu min alƙalil, wanda Allah zai jarrabe su da ni'ima kaga sun kai labari. Wadata, sai Allah ya zabga maka dukiya ya jarrabe ka. Wallahi da yawa wasu ta dalilin dukiyar suke shiga jahannama. Amma wani da yawa za ga an jarrabe shi da talauci, ya jure wa talaucin, ya ta haƙuri. Wani ya cika cikinsa da kaji da kayan daɗi, ya ci ya more, shi kuma gurji ya je cika cikinsa da shi. Amma fa duka sunansu ƙosassu, ya yi haƙuri. Wani ya kwana yana shan AC, yana shan sanyi, shi kuma ya kwana da mafici a hannunsa. Amma wallahi baccin da zai yi mai kyau sai ya fi na mai kwana a cikin AC nan, saboda bai da hawan jini, bai da ciwon kafa, bai da ciwon gwiwa, bai da ciwon hanta, bai da ciwon zuciya, bai da ciwon kaza, bai tara ba, ballantana ya gagara bacci. Shi ko wannan ga AC, yana cikin AC, amma birgima zai ta yi a cikin gado, akan gado, ya kasa yin bacci wallahi. Amma fa ga dukiya, ga gida, ga yalwa, ga masu gadi suna gadinsa, yana bacci wai wasu suna tsaye suna gadinsa. Ga wani can kuma ba kowa, ƙofar sama a buɗe, yana riƙe da bacci mafici, yana ta fama bacci, maficin ne ya faɗi ya yi bacci har da munshari da mafarki. Kaga ya haƙura ya ci jaraba. Wancan ba babu, wataƙila ka gan shi akan fasadi, kan ɓarna, duk da wadatar da Ubangiji ya masa, da iya bayar da hakkin Allah. Da yawa mutum zai haƙuri, Allah ya ɗora masa ciwo, ibtila'i ne bishar. Allah ya ɗora maka rauni, amma wallahi tallahi nake gaya maka, da yawa akwai wanda za ga yana cikin ni'ima, yana cikin wadatar, baya iya yin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi, ba zai ci jaraba ba. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Manzo Allah ya faɗa ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair.
Abun mamaki da al'amarin mumini, shi fa duk al'amarinsa alheri ne. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake samun wannan falala sai mumini. In asabatu sarra shakar, idan abun farin ciki, abun daɗi ya same shi, sai wa Allah godiya. Fa kana khairan lahu. Wa in asabatu darra, idan wani abu na cutarwa ko na rashin lafiya ko cuta ko wahala ko kunci ya same shi, sabar, sai haƙuri, fa kana khairan lahu, wannan ɗin shi fa alkhairi gare shi. A wata ayar Allah ce: wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allakum ko la'allahum yatadarra'un, la'allahum yatadarra'un. A wata ayar Allah ce: wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Mun jarrabe su da kyawawan abubuwa, mun jarrabe su da munanan abubuwa, mu gani za su koma ga Allah ko ba za su koma ga Allah ba. To ya Allah, ka azurta mu da cin wannan jarrabawa. To sai Allah ya ce mai mana.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Sai Allah madaukin sarki ya hakaito mana wato halin wawaye, sufaha, hali na irin wauta da mushrikai suke fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suke gaya masa. Yace idan waɗanda suke mushrikai ne, kafirai, suka ganka ya kai wannan manzo, sai su rinka maka izgilanci, suna gaya maka magana don su wulaƙanta sha'aninka. In sun ga annabi sai su ce: yanzu wannan dama shine ke da awan shine annabi, yana ambatan allolinku da mummunan ambata. Yanzu wannan mutumin shine yake aibanta allolin nan da gumakan nan. Yanzu wannan shine yake cewa gumakan nan ba za su yi ceto ba. Shi yake faɗan haka. Suna faɗin wannan a tsakaninsu: a hada huwa rasulul ladhi yadhkuru alihatakum bisu. Yanzu dama ashe wannan shine manzon da yake ambatan allolinku da mummunan magana. Jahilai kafirai sun kafircewa Alqur'ani mai girma da Allah ya saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce: wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan kafirai suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwan, suna riƙarka a matsayin wato izgilanci. In yattakhidunaka, ma yattakhidunaka kenan, ba su riƙe ka ba face huzwan, sukhriyan, izgilanci. Wannan ayar ta sauka ne akan Abu Jahal. Manzo Allah ya zo wucewa ta wajen Abu Jahal kawai sai Abu Jahal kawai sai fashe da dariya. Dariya irin ta wulakanci, ka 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 ka, a majalisa, a club. Sai ce yanzu wai wannan wai shine wai annabi na mutanen Abdulmanaf, wai wannan wai shine zai ce wai shi annabi. Kawai ya fashe da dariya. Subhanallah. Yana a hada alladhi yadhkuru alihatakum, ai sashin su da sashin su suna faɗa, yanzu wannan har yanzu shine ya isa ya zo yana aibanta allolinmu. Yadhkuru alihatakum, yu'ibu alihatakum.
Larabawa sukan ce fulanun yadhkuru fulan, ana nufin fulanun yu'ibu fulan, wani yana aibanta wani. Wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Sun kasance dangane da ambaton Ar-Rahman Allah su masu kafircewa ne. Wadhalika annahum kanu yaquluna la na'rifu Ar-Rahman illa Musailama. Idan an ambaci Ar-Rahman sai su ce ba mu san Ar-Rahman ba sai Musailamatul Kazzab muka sani. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwan hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Idan sun ganka, a wata ayar Allah ce sai su rinka maka izgilanci su ce yanzu wannan shine yake ko a hada alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine Allah ya turo shi a matsayin annabi. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Allah ce fa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Wannan yanzu wannan shine annabi, wannan shine manzo, har shi zai zo yana bata mana allolinmu. Wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Suna masu kafircewa da ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma suna ambaton gumakansu. Wannan aya tana magana ne akan mushrikan Makka, haisu staksaru ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun yawaita faɗin magana na suka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai yana aibanta musu allolinsu, wai yana gaya musu kaza, alhali allolin nan nasu la tadurru wa la tanfa'u, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Suka ƙi su wadatu bi khaliqihim Allah, Allah wanda ya halicce su. Sun tsaya akan bautan gumakansu, sun kuma hana shi shi ya bauta wa Allahn da iya yarda da shi, kuma suna masa izgilanci akan haka. Haka annabi ya ta haƙuri alaihi salatu wassalam, ya kau da kai da su, saboda Allah ya bashi haƙuri, ya ce ya haƙuri. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin akan abin da ya gina ɗan adam na gaggawa. Mutum akwai sauri, akwai gaggawan al'amura. Ya ce khuliqal insanu min ajal, lalle an halicci mutum daga ajal. In an ce ajal shine talabu shay wa taharrihi qabla awani. Mutum ya ta neman abu yana kirdadansa da kintatarsa kafin lokacin abin yayi. Shine diddul butu, kishiyar saiɓi. A nan ana nufin jinsin ɗan adam. An gina jinsin ɗan adam alal ajalati wa tasarru', gaggawa. Yana son yayi abu kafin lokacin yin sai. Kai ka ce da gaggawa aka halicci mutum. In an ce khuliqal insanu min ajal, mubalaga ce. Larabawa sukan ce khuliqa fulanun min kaza, abin da suke nufi suna mubalaga akan sifantuwansa da yi da wannan sifa din. Kamar yadda suke cewa khuliqal insan ko khuliqa fulanun min karam. Ka ai an yi wani da karamci, saboda karamcinsa kamar ma da karamci aka halicce shi. Ko mace kyakkyawa sai a ce khuliqa fulanatu min jamal ko min aljamal. Wani mubalaga ne. Allah ce sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Sannu zan nuna muku ayoyina. Wannan tahdidi ne da zajari ga kafirai waɗanda suke gaggauto azaba. Allah yana cewa sa'urikum ayati, ai sa'urikum iqabi, sa'urikum intiqami. Zan nuna muku, da sannu zan nuna muku uqubata, da sannu zan nuna muku ɗaukan fansa na akan ku ya ku mushrikai. Kar ku yi gaggawa.
Fa inna ba makawa azaba za ta zo. Ibn Kasir yake cewa hikimar ambatan gaggawan mutum a nan shine yayin da Allah ya bayanin masu yi wa manzon Allah izgilanci, ba mamaki ka ji zuciyarka ta kulla maka ya kamata a yi gaggawan ɗaukan fansa da mataki akan waɗannan mutane wanda suke wulaƙanta annabi. To shine Allah ya ce khuliqal insanu min ajal. Allah yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflit. Allah yana jinkiri wa azzalimi. Kada dan kaji an taba annabi ko an soki annabi ko an yi kaza ka ce yanzu yanzu a yi a ƙone a gama. A'a, Allah yana jinkiri wa azzalimi, ran da ya cafke shi kuma to shikenan ba zai fita ba. Saurikum ayati, zan nuna muku ayoyina, zan nuna muku azabana, zan nuna muku iko na. Wala tastajiluna, kar ku gaggawa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa ƙarfafa dai maganar wannan gaggawar tasu. Me ya ce?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wai suna cewa wai yaushe ne wannan wa'adi, wannan alkawari da aka yi na cewa za a yi mana azaba, za a halakar da mu, wai in gaskiya ne yaushe ne in ku gaskiya kuke faɗa? Wannan mushrikai ne, ɗuguyaninsu da jahilcinsu ya kai ga hatta azabar da annabi yake gaya musu, an muku tanadin azaba, an muku tanadin azaba, suna cewa wai ni wannan alkawari wai yaushe za a yi shi ne, azabar nan ta Muhammadu yaushe za a yi ta ne? Yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Ai wannan tambayar da suke ai akan izgilanci ne. Kamar mutum ne yana cewa ai za a ma kaza, za a yi kaza kaza, wai yaushe za a yi wannan, ya labarin abin nan naku ne? Haka suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata yaqa'u hadha al'adab alladhi wa'adtumuna bihi, yaushe wannan azabar da kuka yi mana alkawari kuka ce za ta same mu, yaushe ne ne? Inna na mutaraqqibuna lahu, muna fa jiran azaban nan. Ka ji fa wani mutum ya ce wai yana jiran azaba. Shi yasa Allah wata ayar ce sta'jilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allahu wa'ada. Suna maka gaggawa cewa yaushe azaba za ta zo. In ku gaskiya kuke ku sahabbai a cikin alkawarin nan, to fa asri'u fi inzalihi, ku yi sauri ku ce Allah ya saukar da azaba. Kuma ku gaggauta kiran Ubangiji kuma ya mana azaba in gaskiya ne. Wai yaushe wannan kiyamar taku za ta tashi? To, lallai Alkur'ani ya mana bayani na gafala na waɗannan mutane. Da sun san haƙiƙanin abin da suke saurare na azaba ranar tashi alƙiyama, wallahi da ba su buɗe baki suka roƙi Allah ya kawo musu azaban nan. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Law da a ce kafirai sun san lokacin da azaba za ta sauka gare su, da abin da ke tattare da azaban nan na ban tsoro da ban kashi, Ta yanda wallahi la yakufuna an wujuhihim an-nar, ba su isa su hana wuta ta ci fuskar su ba, wala an zuhurihim, ba su isa su hana wuta ta ci gadon bayan su ba. Law ya'rifuna dhalika lamasta'jaluhu. Da sun san wannan rana da wuta za ta zo ta ci fuskar su, ba su isa su hana wuta ta ci fuskar su ba. Hina la yakufuna an wujuhihim an-nar, da sun san wannan rana da wuta za ta zo ta ci gadon bayansu, ba su isa su hana wutan nan ta ci gadon bayansu ba. Wallahi da ba su gaggauto cewa a zo a yi musu azaba ba, kuma da ba su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci da suka yi masa ba. Amma rashin sani hakikanin kiyama yasa suke istijali, suke gaggawa cewa azaba ta zo, kuma babu wanda zai taimaka musu. Wala hum yunsarun. Tare da ajzihim, malam, wuta ta zo tana ƙona fuskar ka, baka isa ka ɗaga hannu ka ƙone ta ba. Malam, yanzu ana maka wani abu, ana maka azaba ko wani abu, ko za a daki fuskar ka, ai za ka kare. Haka ne? Ko ka ji zafi za ka yi. To a ranar kiyama in Allah ya sa wutar ta ci, tana cin fuskar su suna kallo, wallahi ba su isa su hana ba, daidai da karewa. To shi kansa hannun da zai kare din an ƙone shi. Gadon baya yanzu aka zabga maka tsumagiya a gadon baya, sai ka fara haka kana ƙoƙarin ya za ka matse ka kare ko. To wallahi a kiyama azabar za ta zo tana cin su, tana ƙona su, ba za su iya ba. Kuma Allah ya ce ba wanda zai taimaka musu, wala hum yunsarun. Me zai faru?
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها، فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ya ce bal, bari dai, wannan azaba ɗin za ta zo musu bagta, unexpected, ba zato ba tsammani, kwatsam shine bagta. Wannan akaram kallawa abin da ake nufi bayanin ne li sur'ati qiyamis sa'a, bayani ne na Allahu akbar, irin yadda gaggawar yadda Allah zai tada alkiyama. Kuna nan kun saki jiki, kuna kafirci, kuna tsiya. Bal ta'tihim baghta, kiyaman nan za ta zo ba zato ba tsammani, kullum wata ran sai dai a ji an tashe ta. Mufaja'a. Kuma za ta zo ne a kunshe da wannan azabar da kuke iskilanci da ita. Fatabhatuhum, sai ta rudar da su, ta gigita su. Fatabhatuhum fatuhayyirhum wa tudhishuhum. In an ce albaht a larabci ana nufin al-inqita'u wal hayra. Fala yastati'una raddaha, ba su isa su juyar da kiyaman nan su ce a aka ta tashi yanzu ba. Wala hum yunzarun, kuma ba za a saurare su ba, ba za a jinkirta musu ba. Wala hum yunzarun wala hum yumhalun, ba za a ba su muhla, ba za a ba su lokaci a ce ku je ku tuba ba, ba za a ce ga dama ku je ku ba da uzuri ba.
Haka kafirai za su yi ta kafirci, masu izgilanci za su yi ta izgilanci ga addini. Idan Allah ya zo cafkar mutum, sai ka tausaya masa. Aka ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu to shi kan kiyamarsa ta tashi. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal, dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, ya ibadi fattaqun. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Izgilanci ma addini, tozartar da annabawa, wulakantar da gaskiya ba wani abu ne ba ko ba. Dama wasu sun can sun yi, kuma kuma za ku yi. Ƙarshen su hasara, kuma ƙarshen ku hasara. Mai Allah ce?
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah yake cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Ya Muhammadu, ba kai ne farau ba, ai an yi izgilanci ga wasu manzanni da suka zo kafin kai, rusul kasirin masu yawa kafin ka zo. Waɗannan da suka yi wa manzanninsu izgilanci, azaba ce ta sauka a kansu saboda wannan izgilancin da suka kasance suna yi a duniya. Fa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, ko fa haka bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Izgilancin da suka yi, sai Allah ya afka musu da azaba. Suka zagi manzanninsu, suka aibanta, suka ce maƙaryata ne, suka ce mawaƙa ne, suka yi musu duk abin da suka yi musu. Dubi Annabi Nuhu, Allah ne ya umarce shi ya ce ka sassaƙi jirgin ruwa, za mu sako ruwan tufana, shi za ka hau da kai da mutanenka ku tsira. Za a saki ruwan da duk duniya ba wanda zai tsira sai wanda ya imani. Wallahi da suka zo suka ga yana yin jirgin ruwan, suka ce to Nuhu, kuma ba sana'a ne yanzu ka fara sassakar itatuwa? Ba ka da sana'a, ba ka da aiki ne, ba ka da abinci ne, yanzu kuma jirage kake yi. Malaman tarihi, malaman tafsiri suka ce saboda wulakanci suka je suka samu wannan jirgi na Annabi Nuhu, suka zabge shi da kashi, suka tsuguna suka yi ta afka masa ga'idi. Wallahi saboda wulakanci suka cika shi nak. Da Allah ya zo jarraba su kafin ya halakar da su, sai ya dora musu wani ciwo, ƙuraje, ƙazuwa, farankama. Aka ce kuma wannan kashin shine maganin wannan ƙurajen. Ka je ka ga yadda arna suke ɗiban kashi ma. Aka katse jirgin nan tas, har neman ƙari. Suka wanke shi tas da ɗan ruwan kashin shi ma duk aka haɗe. Ka duba a duniya da Allah yake nuna wa mutane mai wannan jirgin kuma shine sanadin kuɓutar musulmin da suka yi imani da shi a wannan lokacin. Haka Allah ya kawo ruwan kuma suka hau jirgin suka tsira.
To hakika ya kai Muhammadu, an yi izgilanci sallallahu alaihi wasallama da wasu manzanni masu tarin yawa kafin kai, amma abin da suke na izgilancin sai ya zama sababin azaba ne a gare su a wannan duniya kafin lahira. To dan ya faru gare ka, ka yi haƙuri. Allah ya sauka musu da azaba a duniya nuzulan shamilan, gamammiyar azaba, a haƙa bihim min kulli jiha ihatatan tammatan, azabar da ta kewaye su ta ko'ina, ba inda ta bari. Wannan ayoyi sun yi mana bayani ne na wasu sunnoni daga cikin sunnonin Allah da suka gabata, kuma a dunkule ana nuna mana duk wanda yake faɗa da masu gaskiya to shine yake cikin asara da tabewa, kuma duk wanda yake wa addini izgilanci to ƙarshensa wulakanta da tozarta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da waɗannan masu musanta ni'imomin Allah a kansu, ya tunatar da su azabar Allah, ya tunatar da su hukumar Allah matuƙar suka ci gaba da rayuwa akan kafircinsu. Ya Allah ya ce:
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Sun yi izgilanci, sun karyata manzanni. Dama wani abu ne sananne, ya Muhammadu, kai haƙuri. Walaqad kazzabat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udu hatta atahum nasruna. Allah ce la mubaddila li kalimatillah. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Hakika labarin manzanni ya zo maka, kai haƙuri. Qul, gaya musu, man yakla'ukum, waye zai kiyaye ku? Yakla'ukum yar'akum, yakla'ukum yahfazukum. Kamar yadda ake ce a Larabci, kala'a fulanan ko fulanun kala'a fulanan kal'an ko kila'atan bil kasr idan harasahu. Idan wani yana gadin wani sai a ce kala'a fulanun fulanan. Gaya musu, wai kai waye yake gadin ku ne? Wannan istifham ne lil inkari wa taqri'a. Gaya musu waɗannan masu izgilanci gare ka da abin da ka zo da shi daga Ubangijinka. Man alladhi yahrusukum wa yahfazukum bil layl, waye yake tsare ku da daddare? Man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahman. Waye sai kare ku da daddare? Waye sai kare ku da rana? Ko waye ke kiwon ku da rana? Waye ke kiwon ka da daddare? Waye sai hana ku wani abun da Allah ya ga daman ya dora muku? Waye sai kare ku ya raba ku da Allah ya muku azaba? Ka gaya musu, ga dare kuna bacci, ga rana antum mustaiqizun, kuna farke, mutayaqqidun. To idan Allah ya ga dama ya muku azaba, man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman, waye isa ya hana ar-rahman Allah ya muku azaba? Waye isa? Allah ya ce idan sama'u fatarat wa idan kawakibu intasarat wa idan biharu fujirat, a wata ayar wa idan biharu sujjirat.
Wa idal quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Idan sama ta tsatsage, idan sama'u fatarat, wa idal kawakibu intatharat, idan Allah ya baza taurari suka fashe, wa idal biharu fujirat, idan koguna suka faffashe, ko kuma wa idal biharu sujjirat, in aka bunkawa koguna wuta suka wayi gari maimakon ruwa suka zama wuta. Idan aka bankaɗo na cikin kabari, wa idal quburu bu'thirat, ina za ku je? Kuna da wurin gudu? Kul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. To a ranar ne alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Lallai rai sai ta san me ta gabatar ko me ta jinkirtar. Ba wanda ya sai raba ya hana Allah ya muku azaba. Ko aljani ko mutum ko wata halitta, in duniya duk duka za ta haɗu ta tarayya wai ta haɗa baki akan Allah ta hana Allah ya yi wani azaba, ba ta isa ba. Ashe yanzu kuna ƙarƙashin kulawan Allah ne, amma duk da haka kuna shirka ga Allah. Allah ya ce bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Bari dai waɗannan mutane masu kau da kai ne dangane da barin ambaton ubangijinsu. Bayan wannan inkari da aka yi musu, bayan wannan tambihi da aka yi musu, bayan wannan tsoratarwa da aka yi musu, ba su yi ƙoƙarin su amfana da wa'azi ba, ba su yi ƙoƙarin su ci moriyar irshadi ba, bari dai ƙoƙarinsu su daɗa kaucewa Allah. Wannan shine sifa wato ta hasara da takan iya samun ɗan adam lokacin da ya ji wa'azi bai yi aiki da wa'azin ba. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Allah ya ce a tambaye su ko suna da wasu alloli ne da za su iya ba su kariya su hana mai musu azaba. Salhum ayyuhar rasul marratan ukhra, tambaye su ya kai wannan annabi karo na biyu, shin waɗannan suna da wasu alloli ne da suka isa su kare su, su hana su mu yi musu azaba siwana nahnu? Kalla laysa lahum dhalik, ba su da shi. La yastati'una nasra anfusihim, ba su isa ba su taimaki kansu da kansu ma. Wannan nafayi ne, korewa ake yi. Wai su in ma akwai allolin ko to ba su isa su taimaki kansu da kansu ba, su allolin nasu. To yaya za su yi su taimaki wani? Wala hum minna yushabun. Kuma wallahi ba su isa a hana su, wato a hana mu mai musu azaba ba. Wala hum minna yushabun wala hum minna yumna'un. Ba wanda ya isa ya hana mai musu azaba. Wala hum minna yushabun wala hum minna yujarun. Ba wanda ya isa yi musu shamaki da Allah, ko ba wanda ya isa ya taimake su ya hana su Allah ya musu azaba, babu. Me Allah ya ce?
بل متعنا هؤلاء ينقلبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
To, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya rangwanta mana ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.